Wato jama'a, zan ɗan so yi ƙarin bayani akan labarin da na kawo muku na jiragen ƙasar American wanda suka yi yunƙurin haɗin gwiwa su zo su yi wa Jamhuriyar Musulunci kwab ɗaya, wanda mun kawo muku jiragen ruwa kala daban-daban da na sama da kuma sojoji wanda suka yi yunƙurin su ƙwace island ta Jamhuriyar Musulunci, wato inda Iran ta fi ji da shi wannan ɗan tsibirin. Sannan kuma in son samu ne ma su kutsa su je su ƙwace, su dai kutsa su dai ƙwace gurin, kuma sannan su yi wa Jamhuriyar Musulunci illa sosai da sosai. Wanda tun jiya muke bibiyar labarin, mun ga lokacin da jiragen suka taso, amma fa jama'a, wallahi ba su ƙarasa ba, saboda Jamhuriyar Musulunci ta yi doki jiragen nan fiye da kuke tunani. Kuma jirgin, karku ce wai jirage ne na ƙasar American kaɗai, za a iya cewa na NATO ne da irin na su, akwai na Birtaniya, akwai na Germany, akwai dai jirage manya-manya, akwai jirage masu ɗaukan jiragen yaƙi wasu 100, wasu 150, har da manya-manyan jiragen nan. Wato sun so sun shigo da ƙarfinsu ne, wanda da Allah ya ba su nasara da yanzu suna nan sun cika duniya da ihu da kuma yadda suke ganin cewa sun kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Amma da yake Jamhuriyar Musulunci jiya ta yi musu ɓanna iya ɓanna, ta yi musu, ta notar musu da wa'annan manya-manyan jiragen, ta notar musu da su. Akwai jirgi ɗaya ma wanda ta yi amfani da missile sama da 60 da wani abu, akwai ɗaya ma wanda ta yi amfani da jirage a missile sama da 100 da wani abu, wanda duk ta notar da su, wanda ala tilas zai tilasta wa annan jiragen juyawa, ba su samu nasara ba. Kuma waɗanda suka yi yunkurin kai hari, wanda duk an barar da su da manya-manyan jiragen. Wato fafatawa aka yi fiye da kuke tunani sosai, wanda fafatawar ta wuce tunanin mai tunani. Amma fa a yanzu haka, ganin wannan ɓannar da aka yi musu, suna nan kuma suna neman hanyar yadda za a yi a koma sulhu, inda Jamhuriyar Musulunci ta riga ta rufe sulhu. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta ba da umarni kala daban-daban, musamman 'yan gwagwarmayanta da suke Iraki da kuma waɗanda suke Siriya, wanda suna nan a laɓe, wanda suka ba da umarnin cewa nan gaba duk wani jirgin kaya wa'anda ya zo ya wuce ta bakin ruwan a Syria ko kuma Iraki, wanda ya zo ya wuce ta na ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa, to nan gaba kawai Jamhuriyar Musulunci ta ƙara buɗe hannunta, ta ba 'yan gwagwarmayar dama cewa su barar da shi kowane irin jirgi ne. Sannan in sai kowane irin jirgin yaƙi ne, ko na ƙasar America ko kuma na su ƙasashen da suke ciki, sai ga alamun akwai yunƙurin su na yanda za su yi su dafawa ƙasar America ko kuma taimaka ƙasar mamaya, to Jamhuriyar Musulunci ta ba da umarnin cewa su farmaki wannan jirgin bayan irin har-haren da suka kai musu. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a nan kaɗai ba, ana tunanin yanzu a kuma ta ba dakarun Musulunci, wato na Yemen kenan, su ma ta ba su damar cewa su fito ga dangadan su yi aiki, wanda ana ganin cewa nan gaba aikin da za su yi ma zai rufe na dakarunmu na Musulunci na Lebanon da kuma na Gaza, wanda ana tunanin cewa idan suka fara su daman ba tsayawa ga baki ɗaya. Amma ba wannan hirar labarin na kawo muku ba, na zo in kawo muku ne labarin yadda ta kaya akan wa'annan jiragen da aka tura su jiya, wanda ake tunanin cewa ƙarfi da ƙarfi ne aka haɗa, ba wai ƙasar Amerika ce kaɗai ba, ƙarfi da ƙarfi ne aka haɗa wajen yadda za a yi wa Jamhuriyar Musulunci duka ɗaya, wanda cikin ikon Allah a nitse, a kwanciyar hankali ta yi amfani da missile ɗinta da jirage marasa matukanta, alatila ta notar da na notarwa, ta kashe na kashewa, sannan kuma ta tilasta wa wa'annan jiragen suka juya. Amma shiru kake ji a yanzu haka, ba a ma so a faɗi yadda ta kaya jiya. Amma Jamhuriyar Musulunci ta mayar da su kuma ta kashe na kashewa, ta notar da na notarwa. Ba wai magana jiragen su juya bane, nocewa suka yi. Ba a san iya adadin sojojin da suka mutu ba a cikin wa'annan farmakin da suka yi niyyar kaiwa, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shuwa. Saboda haka Jamhuriyar Musuluncin yau ba ta jiya bace, kuma ta riga ta shirya kuma za ta yi ne. Dama mun gaya muku cewa jira ake yi kawai a gudanar da zana'iza, a sallam kowa kowa ya koma. To gashi daga binnewan zuwa jiya da daddare da yau ɗin nan, Jamhuriyar Musulunci ta yi aikin da da a ce ta yi saka-saka bata tsaya kanta ba, wallahi da irin wasu ƙasashen da suka mamaye ne da suke control da su ne, da yanzu ba magana ƙasashen. Amma yanzu alatilas an notar musu da manya-manyan jiragen su na yaƙi na ruwa, manya-manyan jirage masu ɗaukan jirage, an notar musu da shi, an kashe musu sojojinsu, an harbo musu jiragen saman su a cikin kan ruwan nan, an musu abin da wanda alatila da tilasta musu juyawa suka koma. Fa yanzu suna nan suna ƙoƙarin yadda za a koma sulhu, saboda sun ɗauki Jamhuriyar Musuluncin ba ta da hankali kamar yadda su ba su da hankali, ba ta da tunani kamar yadda su ba su da tunani, ba ta da wai mutum ne yake niyyar kashe ka, idan ya ga alamun zaka kashe shi kuma sai ya yi saranda ce a zo a zauna sulhu. Idan ka biya mishi kuma ya samu ta gaba kuma neman kai, wanda shi alatilas bai da kuduri da buri illa iyaka a kai ka ƙasa, kai kuma Allah ya baka darajar da za a kai shi ƙasa, to me zaka tsaya sulhu? Shi yasa Jamhuriyar Musulunci ta ce ta rufe kowace ƙofa. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya. Gaskiya.
Wato wani magana nake so in daɗa yi kuma kan batun wannan jana'iza da ake yi na jagora Sayyid Ali Khamenei da ya yi shahada. Wato abin da ya kamata mutane su fahimta shine cewa wannan jana'izan da aka yi da Iran ta yi na Sayyid Ali Khamenei da iyalan gidansa da manyan sojoji da aka kashe a 28 ga watan Fabrairu, lokacin da Amerika da Isra'ila suka kai harin ta'addanci a Iran da sunan sun fara yaƙi da su. Shi kun san dama harin ta'addanci ne suka kai, yadda suke ma ƙasa, wai su yi decapitating ƙasa sai su sauya abin nan. To sai wannan bai yiwu ba, sai ya rikide ya zama yaƙi, aka koma ana yaƙi. Kun san kamar su su shiga Libya su kashe shugaba su canza gwamnati, su shiga Venezuela su kashe shugaba su canza gwamnati, su shiga ƙasa Syria su kashe shugaba su canza gwamnati, su shiga Iraki su kashe shugaba su canza ƙwace gwamnati. To duk wannan abin, to wai shi suka tashi a Iran, amma bai yiwu ba, sai ya rikide ya zama yaƙi. Suke ta cewa sun zo yaƙi, Operation Epic Fury ya koma yaƙi. To wannan su kuma da suka yi wannan kisan kan da suka yi da kisa da suka kakkashe wannan bayan Allah ɗin. To lokacin da aka sa jana'izan su, a daidai wannan lokacin America take bikin cika shekara 250 da kafuwa. To sai ya kasance ga baki ɗaya ba ma mai magana America a duniya. Ba wanda ya tuna da America cewa tana bikin independence ranar, babu. Kawai maganin da ake yi shine jana'izan Sayyid Ali Khamenei. Sai ya share duk shiriri ta da haukan da Trump ya riƙa yi ran 4 ga watan nan. Ya je ko South Dakota ne ko North Dakota, ya je ina ya je, duk abu ba wanda ya ji ma ana bikin abin nan. Jana'izan Sayyid Ali Khamenei ya share, ya goge, ya sa aka mantar da cewa America tana duniya, tana bikin independence. Ba ta tata ake ba. Ta wannan jana'izan ake, inda aka ga mutum sama da miliyan 20 sun taru, mutane suna kuka, suna mutuwa ga Isra'ila, mutuwa ga America, sai an ɗau fansa, duk ana ta wannan. To ya kake gani irin wannan? Ya kake gani irin wannan? Wannan ƙasan shaiɗanun ne, dujjalawa su ne za su iya, su ne za su iya da wannan bayan Allah? Ba ma zai yiwu ba. Ƙarshen America ya kusa, ƙarshen Isra'ila ma ya kusa, dukkansu sun ruɗe. Trump ya ruɗe, yana ta surutai, ɓaɓatu yake ta, yana ta surutai, shi ma ya mutu, shi wanda za su halarci gawar jana'izar su sai ya fi wannan. Kaji jaki. Su Amerika ma sun damu da jana'iza ne? Su da mutum ma ya mutu, akwai kamfanoni wanda ake ce ka professional mourners, wanda sai ka je ka biya kuɗi don a zo a yi maka kukan mutuwa. Saboda ba mai zuwa wani abin nan sai ka je ka biya. Kamfanoni ake da su. Kamar yanzu zai ka kafa kamfanin tela ko kamfanin ka fashion center ko wani business ko wani abu da kake so ka kafa. To haka mutum ke kafa kamfani na masu kukan mutuwa. Ko kamar yadda kuke da kamfanin security, ka je irin zai ka je ka riƙa biyan kamfanin security tana turo maka mutane na maka gadi. To su ma wannan kamfani ne da su wanda suke da wayanda aikin su shine su zo su yi maka kukan mutuwa, su sa baƙaƙen kaya, su raka gawan ka, su menene, saboda ba wanda zai maka. Ƙasa ce kawai ta shedana, ka gani? To shi ne yake magana wai shi ma in ya mutu wai sai an mutanen da za su garu taro a kai. Duk kuɗin shi ya tara ba zai tara mutane haka su je su yi mishi kukan mutuwa ba, ba za yiwu ba. To wannan abin ya ruɗa shi, har suke maganin cewa yanzu mutanen nan ashe suna son mutumin nan, shi ya ɗauka sun ƙi jinin shi. Ka ji jaki, mahaukacin banza mara hankali. This is abin da ya kamata mutane su kai ga fahimta kenan, irin masu zama suna goya ma shedanu baya da su waye da irin wayannan abubuwan. Yanzu kaga ƙarshen shi ya zo. To wannan mun gani jana'izan Sayyid Ali Khamenei, wanda ya yi daidai da independence na America, ya shafe wancan abin da suka yi na independence America, har ya kasance mutane da yawa a duniya ma ba su ma tuna wannan abin, ba su ji labarin ba, ba su ma sani ba sai daga baya.
Wani ma na tabbata yanzu da nake maganan nan ne ma zai ce, "Ah, dama America tana independence." To tana yi na shekara 250 ne. To kuma sannan ba wanda ya kula da ita. Kun gane ai, wannan shi ne.